Firaministan Birtaniya ya yi watsi da barazanar Rasha a daidai lokacin da Ukraine ke bikin ranar 'yancin kan ƙasa. Shugaban China Xi Jinping ya buƙaci kafa ƙasar Falasɗinu mai 'yancin cin gashin kanta cikin gaggawa. Kotu ta yankewa tsohon babban mai gabatar da fatawa na Siriya hukuncin ɗaurin rai da rai. Fadar Kremlin ta zargi Birtaniya wajen hana samun zaman lafiya a Ukraine ta hanyar baiwa gwamnatin Kiev bayanan da suke buƙata domin kera makamai masu linzami da ke cin dogon zango, tare da yin barazanar lalata masana'antun da ke kera irin waɗancan makamai. Zargin Rasha na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Birtaniya Andy Burnham da ƙawayen Ukraine ke ziyara a birnin Kiev domin halartar bukukuwan ranar 'yancin kan ƙasar, yayin da ya alkawarin ci gaba da baiwa Ukraine ɗin tallafin soji. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta baiwa kamfanin kera makamai na MBDA izinin fitar da bayanan da suka shafi wasu sassan makamai da ake amfani da su a Birtaniya, wanda aka kera su tare da haɗin gwiwar Faransa da Birtaniya. Da yake mai da martani, kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce Birtaniya tana ci gaba da ruruta wutar rikici, wanda hakan ke mai da hannun agogo baya a ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya bayyana cewa batun Falasɗinu shine ginshiƙin matsalar Gabas ta Tsakiya. Xi ya sanar da hakan ne a yayin ganawarsa da Sarki Jordan Abdullah na biyu a birnin Beijing. Shugaban ya yi kira da a samu mafita ta siyasa ta kuma ƙarshe, wato wajen sake dawo da tattaunawar zaman lafiya tsakanin Falasɗinawa da Isra'ila, tare da yin kira da a kafa ƙasar Falasɗinu mai ƙwarya-ƙwaryar 'yancin cin gashin kai cikin gaggawa. A wani labarin kuma, China da Jordan sun yi kira da a maido da zirga-zirgar jiragen ruwa yadda ya kamata a mashigin Hormuz, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Xinhua ya rawaito. Wannan kiran na cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙasashen biyu suka fitar, yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan tsaro da zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz. Kotu ta yanke wa tsohon babban mai gabatar da fatawa na Siriya Mufti Ahmad Badaruddin Hussein hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon rawar da ya taka a zamanin gwamnatin Bashar al-Assad. An samu tsohon babban malamin, wanda ke goyon bayan manufofin gwamnatin Assad a fili, da laifin tunzura mutane zuwa tashin hankali da kuma halasta kisan fararen hula masu zanga-zanga. Shugaban kotun hukunta manyan laifuka ta huɗu a Damascus, Alƙali Fakhruddin Al-Aryan, ya ce tsarin hukumomin addini a zamanin Assad ya halasta amfani da bama-bamai kan fararen hula masu zanga-zanga, lamarin da ya zama tamkar take dokokin, wato dokar jin kai ta ƙasa da ƙasa. A cikin 'yan makonnin nan dai an yankewa wasu manyan jami'an gwamnatin Assad hukuncin kisa, ciki har da shi Assad ɗin kansa da kuma ɗan uwansa Mahir, a wani hukunci da aka gabatar a bayan idansu. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Hukumomin Zambia sun rufe manyan kotunan ƙasar tare da hana mutane shiga harabar kotunan a daidai lokacin da 'yan adawa ke shirin shigar da korafi kan kalubalantar sakamakon zaɓe a ranar ƙarshe da aka gindaya wajen aiwatar da hakan. Wata sanarwa daga babban jami'in gudanarwa na hukumar shari'a ya fitar, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, ta ce sun ɗauki wannan mataki ne saboda dalilai na tsaro, tare da umartar dukkan alkalai da za su gudanar da shari'a da su ƙauracewa kotunan. Jagoran 'yan adawa Brian Mundubile ya bayyana a makon da ya gabata cewa yana shirin shigar da ƙara a kotun tsarin mulki domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen ranar 13 ga watan Agusta, wanda ya zo na biyu a cikinsa bayan shugaba Hakainde Hichilema. Wa'adin shigar da karar kalubalantar sakamakon zaɓen shine kwanaki 7 bayan sanar da sakamakon, wanda zai kare a farkon sa'o'in ranar Talata. Hukumomin Gini Conakry sun sanar da cewa akalla mutane 30 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a makon da ya gabata. Masu aikin ceto na ci gaba da gudanar da bincike wajen zakulo mutanen da suka makale a yankin Dar es Salama da ke birnin Conakry. Mutane shida sun samu raunuka yayin da gidaje da dama suka lalace. An dai baiwa mazauna yankin umarnin ficewa cikin gaggawa duk da cewa mutane da dama sun makale, a cewar kwamandan dakarun sojin ƙasar da ke kula da muhalli, Laftanal Kanal Balde Mamadu Bailo. To ƙarshen labaran kenan, gare ki Raijana.
A gaida Musa Tijjani Ahmed da ya fassara ya karanto labaran duniya.
DW harkokin yau.
Za a ji yadda wasu shugabannin Afirka suke nacewa kan karagar mulki, inda suke amfani da hanyoyi wajen tsawaita ko ma kawar da wa'adin mulkinsu duk wada tsufansu a shekaru. Akwai kuma shirin labarin wasanni da ke cewa shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na Turai UEFA ya nisanta kansa daga neman shugabancin FIFA a daidai lokacin da shugabanta mai ci Infantino ke shan matsin lamba domin ya sauka. Za kuma a ji shirin noma da masana'antu, amma yanzu za mu fara ne da matsalar tsaro daga Najeriya. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta buƙaci gwamnatin Najeriya da ta hanzarta ceto mutane sama da 600 da wasu 'yan bindiga suka sace. An dai sace mutanen ne a daidai lokacin da suke sallah a wasu ƙauyuka huɗu da ke ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Nejar. Wakilinmu da ke Abuja, Uwaisu Abubakar Idris, da ke bibiyan wannan lamari ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan ƙarin bayani da ake samu akan zahirin abubuwan da suka faru bayan wannan mummunan hari da 'yan bindigan suka kai a wannan yanki na ƙaramar hukumar Borgu akan masallata. Bayanai sun tabbatar da cewa yawan mutanen da aka yi garkuwa da su sun zarta 600, domin masallacin da ke garin Dakara kaɗai yana ɗaukan mutane 500 ne, kuma ɗaukacin waɗanda ke sallah a lokacin ne 'yan bindiga suka ta sake su zuwa daji. Amma wani hali ake ciki a yanzu a waɗannan ƙauyuka da ma mutanen da aka yi garkuwa da su? Malam Abdullahi Muhammad Nasiru shine shugaban ƙaramar hukumar Borgu inda abin ya faru.
Tun da wannan abun da ya faru, mun ƙoƙari mun faɗakar da mutanenmu they should leave those areas and move to a safer ground. Yanzu akwai mutanenmu da suka yi moving wayansu to Babana, yawanci to Benin Republic wajen 'yan uwa a can.
Bayanai sun bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su ɗin sun samu kuɓuta. 'Yan bindigar da suka kwashe mutane sun fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna magidanta, mata da yara ƙanana ƙarƙashin wata bishiya a cikin daji. Tuni jami'an tsaro suka nufi gandun dajin domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. CP Abdullahi Adamu 'Yan Leman shine kwamishinan 'yan sanda na jihar Naija.
Gaba ɗaya muka taru da mu da sojojinmu da jami'an tsaro na DSS duk muka shiga can. A junansu Allah ya haɗa kansu faɗa tsakanin 'yan Boko Haram da Lakurawan. Ya kamata su ɗauki wannan masallata a masallacin Juma'an ko bai kamata ba? To mun ɗan samu casualties, amma muna nan yanzu muna ta ƙoƙari mu tabbatar suwaye suka ji rauni, suwaye muka anso, suwaye.
Wannan yanki na Borgu yana a kusa da gandun dajin Kainji ne, inda ƙungiyoyin 'yan bindiga na Lakurawa, Mahamuda sannan da 'yan Boko Haram ke gudanar da harkokinsu. Wurin yana kan iyaka ne tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin, abin da ke ba su dama ta arcewa. Tuni ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta bayyana hatsarin ci gaba da fuskantar matsalar tsaro a yankin da ma Najeriya. Malam Isa Sanusi shine shugaban ƙungiyar a Najeriya.
Wannan abun takaici ne, abun Allah wadai, domin a duk lokacin da aka ce mutane suna rayuwa ta yadda ba za su ma iya zuwa wurin ibada ba, to kaga akwai matsala. Don haka ya kamata hukumomin Najeriya su tashi tsaye su tabbatar da cewa sun yi abin da ya kamata akan irin wannan lamari. A tabbatar da cewa an sako mutanen da ko kuma an tsiratar da mutanen da aka sace, kuma a tabbatar da cewa an maida su ga iyalansu cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Hukumomin Najeriya su tsaya su duba shin me yasa waɗannan mutane suke kai hari a wuraren ibada ko masallaci ko coci.
A yankin Agwara na jihar Niger ma an samu hatsaniya tsakanin Fulani makiyaya da 'yan kabilar Kambari, inda rahotanni suka bayyana cewa mutane da dama ne dai suka mutu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Niger ya ce sun tura jami'an tsaro kuma ƙura ta kwanta a yankin. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To idan muka bar Abuja muka nufi wato Togo kuwa, kafafen sada zumunta sun zama wani dandali na faɗin albarkacin baki da kuma musanyar ra'ayi. To amma kuma cin zarafi da tsangwama da kyara da kalaman ɓatanci daga wasu mabiya ko kuma 'yan comment section na sanyaya gwiwar ɗimbin matasa 'yan mata masu ta'ammali da shafukan a ƙasar Togo. Abdullahi Mamman Amadu ya duba mana wannan batu.
Shafukan sada zumunta ɗauko daga Facebook da Instagram da TikTok da Snapchat na zama wani babban dandamali na musanyar yawo da muhawara ko kuma na neman abin dogaro da kai da rufa kai asiri ga matasan Togo. Muhimmancin shafukan sun sa matasan sun kasance a cikin tsara a ƙasashen duniya ta hanyar tofa albarkacin bakin su kan abubuwan da ke ci musu tuwa ƙwarya, musamman ma 'yan mata. Sai dai ɗauko daga caccaka da kyara da cin zarafi da kalamun ɓatanci daga mabiya sun yi shura a shafukan na sada zumunta wajen neman karya lagon 'yan mata masu ta'ammali da shafukan. Matashiyar 'yar TikTok Aure Gomdo mai lakabin suna Sibilim ta ce ita kam ganauce ba jiyau ba.
Bien sûr, ça arrive.
Ta ce dole ne irin waɗannan kalamu masu sanyaya gwiwa su shafi duk wani mutumin da ya zaɓi bayyana kansa a kafar intanet. Akwai waɗanda ke faɗar abubuwan da ba sa da daɗi, akwai abubuwan da ke cike da ɓacin rai da ma tashin hankali, sannan wasu lokutan kuma kana jin abubuwan da ke rikitarwa, abin da wuyar sha'ani gaskiya.
Très sincèrement, disons-le.
Matashiya Sibilim, tamkar wasu masu ta'ammali da shafukan na sada zumunta wato content creator, ta kwanda sanin cewa dole ne sai ta saduda daga wasu kalaman cin mutunci da cin zarafin da ake mata, ma damar tana buƙatar haƙarta ta kai ga cin magaci ta hanyar jan bakinta ta tsuke ta yi shiru, abin da kuma takwarar da matashiya Fonela Adara mai shekaru 32 ta ce ba za ta sabu ba.
Au niveau de la réponse que je donne.
Ta ce wasu lokutan ina mayar da martani ga waɗanda suka ce min zarafi a cikin wani yanayi na raha da murmushi. Ba na son yawan mayar da martani da zagi ko kuma kalaman ɓatanci, saboda hakan ba na son fadawa a cikin tarkon 'yan zage-zage. Ina mayar da martani ne ga wasu a cikin lafazi mai taushi da sassauci.
Je garde le ton ironique.
Matsayin Fannai Azara na komawa Togo ƙasarta ta azali bayan ta shafe fiye da shekaru 20 a Faransa ya kasance a bakunan masu bibiyar ta shafukan sada zumunta. Sun ci gaba da ci mata zarafi kan yanayin rayuwarta da ma mutuncinta na kasancewa ya, labaran da ya sa ta toshe wasu daga cikin mabiyanta. Ko ma dai yawo Serem Ajobo da ke zama jagoran wasu ƙungiyoyi na WANEP a Togo ya bayyana cewa yawan kalamun ɓatanci da cin zarafi da ake samu har ma da cin mutunci yanzu hakan na ci gaba da kamari a shafukan na sada zumunta a ƙasar Togo. Duk da yake yawo a Jabo ya bayyana wasu hujjoji, yana mai cewa.
Les discours haineux sont devenus très recrudescents ces derniers temps.
Ya ce kalaman ƙiyayya da cin zarafi da musgunawa sun daɗa kamari a baya-bayan na ƙasar Togo. Dalilai kuwa shine da akwai hanyoyi da dama mafi sauƙi na shiga da ma ƙirƙirar shafukan sada zumunta, har ma ka faɗa abin da ka ga dama akan wani ko kuma ka shafe daga baya, sun ƙara harzuka wannan lamari.
Ensuite, voilà, effacer.
Ya zuwa yanzu dai babu wasu alƙaluman da ke tabbatar da adadin matasa 'yan mata waɗanda aka ci wa zarafi a shafukan sada zumunta a ƙasar Togo. Sai dai kuma masana na ci gaba da gargaɗi kan mutunta juna da kallon juna masu kadari ta yadda kowa zai muradansa ba tare da tsangwama ba.
A gaida Abdullahi Mamman Ahmadu da wannan rahoto da ya haɗa mana. Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na DW. A gaba akwai shirin wasiƙun masu sauraro. Muna kuma dakon ra'ayoyinku kan batutuwan da muka gabatar muku. Kafin mu ɗora, mu ɗan shakata da wannan. Madalla. A Nijar dai masu fafutukar sauya tunanin al'umma game da irin mummunar al'ada da aka saba da ita da nuna fifiko a kan dangi ko kuma 'yan uwa ko ma aminai wajen samun matsayi ko aiki a maimakon cancanta, wanda hukumomi 'yan gwagwarmaya da ke yi suke ci gaba da fuskantar tarnaƙi. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya yi mana nazari akan wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Da dama daga cikin masu ikirarin cewa an kasa samun ci gaba, su kansu babu wani abin da suke yi da zai sa a ci gaban, ko da kuwa a mataki ne na unguwarsu ba ma na ƙasa ba.
Ga Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, watsi da son rai tare da aiki da gaskiya shine zai sa a samu ci gaba.
Yau in akwai wani canji da ya kamata a yi, shine yaƙan mugayen halaye. Kuma a duk lokacin da a yanayin jagoranci aka kasance da 'yan gata da waɗanda ba su da galihu, to dole ne a samu mummuna halaye su haɓaka. Kenan in dai aka tsabtace tsarin jagorancin bariki kuma aka tsabtace tahiyar shari'a, za a iya gyara mummunan halayen da yau suka kasance tarnaƙi ga tahiyar ci gaban ƙasa.
Sautari za ka ga har ma wasu na zargin wasu 'yan ƙungiyoyin fararen hula da rashin kataɓus wajen kare haƙƙoƙin jama'a, wanda ma wasu ke cewa akasari suna kokowanne don samun mukami, yayin da wasu ke ganin cewa akwai ƙungiyoyi masu kima amma kuma wani lokacin ba a sauraron su, wanda a cewar Madam Halima Salisu, wadda ta taba riƙe mukamin shugabar gunduma a Yamai, a yanzu take ci gaba da fafutuka ta yanar gizo don ganin jama'a sun sauya tunani. Ala tilas sai fa da kyaukyawan misali.
Ba a sake ƙasa in mutane ba su sake nazarin su ba su sake lissafin su ba. Yau ba abin da ya bata garin nan kaman wannan ɗan gidan wannan ne, in ɗauke shi in sa shi haka tunda ɗan uwana ne, koko a wannan ya kamata a bashi aikin nan saboda na san shi, na san baban shi. Kenan bai kamata ba yau abin da aka yi yaƙin shi jiya ana ƙoƙarin a yi yaƙin shi, amma sai abin ya zamanto kamar ya daskare. Kamata ya duk wanda aka kama da laifi a mishi hukuncin da zai sa wani gobe zai ce lalle rawa ta sake tun da kiɗi ya sake.
Duk da ƙoƙarin da ake na samun sauyi mai armashi, wasu da dama na nuna halaye da ke nuni da cewa ƙarara ba sa buƙatar wannan sauyi, inda son kai ke yin rinjaye ga son ƙasa. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram na ganin cewa rashin cikakkar juriya na rage imani.
Kamar angulu ce ake yi da kan zabo. Su manyan suna son ƙasa ta gyaru, amma ƙasa ta ƙi ta gyaru. Ko kuma ka ga ƙasar suna son manyan su gyaru, manyan ba su gyaru ba. Idan ma'aikacin gwamnati yana jin tsoron ya karɓi cin hanci da rashawa, to zai kiyaye doka kuma talaka zai samu sauƙi. Kuma idan ƙabilu na cikin ƙasa ba su girmama juna ba, ka ji mutum farta ya buɗe baki ya ce maka ai ni ban na jin harshen ka. To kaga wannan ma matsala ce babba da ya kamata a gane da cewa uwa ɗaya uba ɗaya muke, Nijar ɗin nan dai ƙasar mu ce.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Shin me ke faruwa da shugabannin da suka daɗe kan madafun iko yayin da suke ƙara tsufa? Shugabanni da dama a nahiyar Afirka sun yi amfani da hanyoyi da dama wajen tsawaita mulkin su, wasu babu wanda ya san wanda zai gaje su. Suleiman Babayo na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mana.
Masu riƙe da madafun iko suna son ganin ci gaba da riƙewa. Shugabanni a ƙasashen China da Rasha, ga misali, sun kawar da wa'adin mulki, yayin da tsarin mulkin Amurka ya taƙaita wa'adin shugaban ƙasa. Shugaba Paul Biya na Kamaru, ga misali, idan aka kwatanta da Shugaba Xi Jinping na China da Shugaba Vladimir Putin na Rasha gami da Shugaba Donald Trump na Amurka, ba su jima kan mulki ba. Biya yana kan mulki tun shekarar 1982, kuma a shekara ta 2025 ya sake samun wa'adi na takwas, inda wa'adin zai kawo ƙarshe ranar 6 ga watan Nuwamban shekara ta 2032, 'yan watanni gabanin Biya ya cika shekaru 100 da haihuwa. Beverly Ochieng, babbar mai bincike a ƙungiyar kula da rikice-rikice ta duniya, tana mai cewa lamarin na kassara harkokin gwamnati.
Yes, policy continuity prevails, but also means there's very limited impetus
Haka, manufofin ci gaba da riƙe madafun iko sun yi nasara, amma akwai taƙaitattun sauye-sauye a gwamnati. Kana da ƙasa mai ɗauke da matasa waɗanda ba su da wata dama ko a ɓangaren ilimi ko na shugabanci, inda matasa ba sa ganin kansu a matsayin wakilan kowane ɓangare. Suna son ganin matakin da zai shafi rayuwarsu ba tare da tsaffin hannu ba. Da haka Biya yake riƙe da madafun iko duk da baya zama a ƙasar.
their lives, not just the continuity of the old guard, which then allows Biya to preserve power despite his absence.
Shi dai Paul Biya mai shekaru 93 ya shafe shekaru 44 yana kan madafun ikon Kamaru, galibi ya fi zama a birnin Geneva na ƙasar Switzerland. Tsarin kama karya ana gina shi ne ƙarƙashin baiwa mutane tsoro Kuma wannan shi ne abin da ake gani a wuraren da shugabanni suka maƙale kan madafun iko, irin Kamaru, a cewar Lebi Mbusho, wani mai nazari.
There is fear in every heart. There is uncertainty.
Akwai tsoro a zukata, akwai rashin tabbas, amma babu wanda ya isa ya ɗaga kai saboda amfani da ƙarfi da gwamnati take yi. Kana ganin abu ba ka isa ka yi magana ba. Wannan shi.